الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Bilal bin Rabah da muke karatun mako-mako, wanda muke karatun littafin Ahamiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitabi was Sunna na shehin malami Sheikh Yusuf Sambo. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abin da muka karanta, ya amfanar da mu da shi, sannan kuma ya yafe kurakuran da ke ciki. A satin da ya gabata mun nemi 'yan uwa uzuri saboda tafiya, ba mu samu damar yin karatu ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan sati. Za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba insha Allah. Yau muna Talata, 6 ga watan Jimadal Ula, hijira tana da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 20 ga watan goma na 28 ga watan goma na shekarar miladiya a 2025. Karatunmu da ya gabata mun kwana a ayar da malam ya kawo muna a cikin wannan babi da yake muna bayani akan wala'u wal bara, bayyana soyayya da kuma bayyana ƙiyayya ga waɗanda suka cancance a yi ƙiyayya da su, su ne waɗanda suka nuna ƙiyayya ga Allah da manzansa da kuma addinin Allah da wanda manzansa tsira aminci Allah sabbata a gare shi ya zo da shi. Mun kwana a ayar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa muna cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka imani, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, kar ku riƙi Yahudawa da Nasara masoya. Ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su suna son junansu, ba ku suke so ba, junansu suke so. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya riƙe su masoya daga cikin ku, fa innahu minhum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah subhanahu wa ta'ala bai shiryar da mutane azzalumai. A wannan aya ce muka kwana bayan mun gama bayani a kanta. Yau insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda mala yake ce muna wa hadhihi fi tahrimi mawalati ahlil kitabi. Wannan aya da aka ambata tana daga cikin bayani akan haramcin nuna soyayya ga Ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara. Hususan keɓance. Wa ƙala fi tahrimi mawalatil kuffari umuman, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin haramcin soyayya, bayyana so ga kafirai umuman baki ɗaya. Wato aka ce kafirai kenan su ma suna shiga ciki su Ahlul kitabi. Amma nan Allah subhanahu ta'ala ya keɓance kowace aya da matsayin wa'anda yake nufi. Can ya ce ahlul kitab, ya ambace su Yahudu wan Nasara. Bayan haka sai ya ambaci a cikin wannan aya sai ya ambaci kafirai. In aka ce kafirai ba ana nuhin Yahudu da Nasara ba, to wa'inda suke mushrikai su ake nufi a nan.
Bari mu karanta aya ɗaya daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci bayyana soyayya ga waɗanda suke kafirai, sannan mu ji suwa ne kafirai a wannan lokaci kuma da can inda aka fito, waɗanda suke masu sunan kafiran mushrikai kenan. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku wanda kuka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kar ku riƙi maƙiyana maƙiyanku awliya'a, wato masoya. Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna bayyanar da soyayya gare su. Wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, bayan sun kafirce ma abin da ya zo muku na gaskiya shine alqur'ani. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, suna fitar da manzon Allah daga gidan shi, wa iyyakum, sun fitar da ku daga gidajenku, wato lokacin da suka kore su suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kenan masu wannan ɗabi'a sai a koma su wani irin kafirci suke yi, kafirci na bautar gumaka. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ambace su nan aduwwi wa aduwwakum awliya. Wa qad kafaru, sun kafirce mu abin da aka aiko manzon Allah da shi. Wa iyyakum an tu'minu bi rabbikum, ba dan komai suka kore ku ba suka fitar da ku daga cikin gidajenku, an tu'minu billahi rabbikum, saboda kun imani da Allah Ubangijinku. To kar ku riƙe su masoya in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Allah ya ce in dai kun fita jihadi ne saboda ni, in ji Allah subhanahu wataala. Waftiga mardati, neman yarda ta yasa kuka fita kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda zai je wajen ɗaukar kalmar Allah tare da ku za a tafi. Tusirruna ilaihim bil mawadda, kar ku bayyana musu soyayya har kuna bayyana abin nan sirrorin musulunci saboda nuna soyayya da ƙauna gare su. Wannan aya malamai na tafsiri suka ce ta sauka ne ga Hatib bin Abi Balta'a, wanda yana da kusanci da wasu daga cikin manyan mushrikan Makka. Saboda haka in ya ga za a shirya zuwa yaƙarsu ko ana shirya wata magana game da su, sai ya rubuta ya aika musu. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ja kunnan musulmai kar su sake yin haka. Tusirruna ilaihim bil mawadda, kuna bayyana musu wato soyayya ta asiri. In suka ga kuna ba su sirri kenan kuna son su, kuna ƙaunar su, kenan suna tare da ku. Ba don koyi ba, shi kuma yana tunanin akwai 'yan uwa ne, ya baro 'yan uwa ne a can, ya baro iyali ne a can, za su kula mai da su in yana musu haka, in suna mai haka, in yana musu haka. Allah subhanahu wataala ce wa ana alamu bima akhfaytum, ina sane da abin da kuka ɓoye, wa ma a'lantum, da abin da kuka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata irin haka na bayyana asirin musulunci ga waɗanda suke ba musulmai ba, makiya musulunci masu son shirya ma musulunci zagon ƙasa. Allah ce wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata haka, faqad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa ya ɓace, ya kama mummunar hanya. Allah ya ci gaba da cewa in yafqafukum yakunu lakum a'da, in suka samu nasara gare ku, ya zama suke jagoranci ko kuma sun samu wata nasara gare ku, ya zama suna kanku, to yakunu lakum a'da, za ku ga suna bayyanar da ƙiyayya gare ku. Wa yabsutu ilaikum aydiyahum, su aza hannuwansu na cutar da ku, za su sa hannunsu duk yadda suka so su yi na cutar da ku za su yi. In sun ga dama su kashe wannan, su kashe wannan. Kuna gani wasu da an ba su dama an ce kwantar da tarzoma, wannan lokacin kwantar da tarzoma sannan za su samu dama su yi ta kashin musulmi. Su har daɗi suka ji a turo su wuraren da za su yi kashe abin kwantar da tarzoma, su zo su yi ta halaka al'umma.
Ko kuma wani lokaci da sun samu wata dama za su iya ɗaga ma 'yan uwansu ƙafa su yi ta'addanci yadda suke so. To in yaskafukum, da sun samu wata dama za su sa hannayensu su cutar da ku. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa muna. Wa alsinatahum bisu, da halsunansu, bisu'i, da cutarwa a social media, a kafafen yada labarai. In suka samu sa'a yanda suke so, za su yi sukar addinin, su yi sukar addinin musulunci. Wani lokacin ma in suka samu dama har suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi, su yada ga kafafen yada labarai. Wa alsinatuhum bisu wa waddu law takfurun. Kai abinda dai suke so, in ji Allah, law takfurun, da kun kafirta, shi hankalinsu zai kwanta. Don haka shi kafiri kowane lokaci yana ƙiyayya da musulunci, yana son ya ga cewa shi dai a kafirta, hankali ne ya yi kwanciya, kar a bauta ma Allah. Amma ba za su iya ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so su bice hasken Allah da alsunansu, bakunansu. Wallahu mutimmu nuri, Allah mai cika haskensa ne. Walau karihal kafirun, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ki. A wata ayar walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai sun ki, ba su so. To haka Allah subhanahu wataala zai cika addinin shi. A wata ayar cewa Allah subhanahu wataala yayi innal ladina kafaru, wa'inda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, za su yi ta zuba dukiyoyinsu liyasuddu an sabilillahi, don su toshe hanyar ci gaban addinin Allah. Allah ce fa sayunfiqunaha, za su yi ta zuba dukiyar. Summa takunu alaihim hasara, sannan ta zama hasara gare su. Thumma yuglabuna, sannan a rinjaye su. Da haka addinin Allah subhanahu ta'ala shi ke tare da shi, kuma shi ya alƙawalin cika shi. Amma wannan ba zai hana musulmai su samu jarabawoyi ba, su yi ta ganin jarabawoyi. Wani lokacin sai an hada da yaƙi, wani lokacin ma abin da ma ya fi yaƙin zahi, a ci zarafin addinin ku, kuna gani ba ku iya magana, ba ku da yadda za ku yi saboda babu ƙarfi, kamar yadda ya faru ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci. A wahal da wa'annan, a ci zarafin wannan, ko shi sai da aka yi mai haka. Amma wannan lokaci bai yaƙi ba, sai da suka koma Madina suka yi ƙarfi, sannan Allah subhanahu ta'ala ya ba su umarni. Haka akwai lokacin da da baki za a ci gaba da karantar da mutane, akwai lokacin da sai an ɗauki makami. To kowane yanayi da yanda Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutanen wannan zamani da za su isko kansu. Allah subhanahu wata'ala ya ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Arhamukum, zumuntar da ke tsakaninku da su ba ta da wani amfani, wala auladukum, ko kuma ‘ya'ya da kuka baro can suka hana ku taho da su, ko kuma ‘ya'yan da kuke ganin cewa akwai wata alaƙa tsakaninku da su saboda mi, saboda ga zumunci ga kuma ‘ya'ya ko ga auratayya. Allah ce duk wannan ba su da amfani yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Yafsulu bainakum, Allah zai raba tsakaninku, ‘yan aljanna su yi aljanna, ‘yan wuta su yi wuta. Wannan ba ta sa don kuna da ‘yan uwantaka da su ranar alkiyama ka jawo su su shiga aljanna, ko kuma kai da ka bayyana sirrin musulunci gare ka samu wata kuɓuta. Babu wata kuɓuta da za ka samu. In wuta za ka je, za ka bi su kuta ta wuta. Allah ya ce yawmal qiyamati yafsulu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Wannan aya, ko in ce ayoyin nan, malam ya kawo su ne a matsayin mu fahimci wala'u wal bara, bayyana soyayya da bayyana ƙiyayya, bayyana soyayya ga masoya addinin musulunci, ga waɗanda suka bayyanar da soyayya addinin musulunci, Ga waɗanda suke musulmai 'yan uwanka, ka so su, ka taimake su, ka jibinci al'amarinsu, ku haɗa kai ku ɗaga musulunci. Sannan kuma da bayyana ƙiyayya ga waɗanda suka bayyana ƙiyayya ga musulunci. Nasara da Yahudu waɗannan sanannu ne gare mu, mun ta ganin su a cikin Alƙur'ani, ana ta fassara muna halayyarsu da yadda suke, kuma Allah subhanahu ta'ala ya fayyace muna, ya ce muna waɗanda suka yi kusanci da musulmi su ne waɗanda suke nasara, amma waɗanda suka fi ƙiyayya da musulmi su ne Yahudawa da kafirai mushrikai. To yana da matuƙar muhimmanci mu san su wane mushrikan zamaninmu, wayanda muke tare da su, domin duniya ta zama abu ɗaya a tafin hannu ko ana cikin globalization ko, to duniya ta zama abu ɗaya. Da yawa za ka ji an ce mushrikan Makka me suke bauta? Gumaka. Gumaka suke bauta. Kuma nan tun tashinka har girmanka baka taɓa ganin mai bautar gumki ba, sai ga TV kila in ka ga Indiya ko su ɗaya za ka gani suna bautar gumaka, amma kai ka ga wani na bauta banda mai zuwa coci baka taɓa ganin cewa wani ga wani yana bautar wani Allah ba. To amma duniya ta zama guda. Yanzu akwai hatsarin da muke fuskanta, masu bautar wani Allah suna satar tunanin matasa da yawa, musamman a harka ta intanet. To za mu ji su wane su. Kafirai a wannan zamani sun kasu kashi-kashi. Akwai na farko waɗanda muka sani a Indiya, waɗanda tun ƙasar Hausa dai fiye da shekaru mun san cewa nan fina-finan da suka fara zuwa ana kallon su su ne fina-finan Indiya ko, kuma za a ga masu bautar Hindu. Addinin Hindu addini ne wanda shekara 3000 kafin haihuwa Annabi Isa akwai wannan addini. Addini ne wanda bai da takamammen wanda ya ƙirƙiro shi, amma dai addini ne wanda abin da suka yi imani da shi shine bautar gumaka da kuma tsahe-tsahe. A duniyar yanzu in dai ana magana tsahi ne, to ƙarshe duk ina ana komawa Indiya. In dai magana tsahi ne, duk wasu masu surkulle nan a haɗa da aljani a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ƙarshe duk abin da suke komawa ga wa'ancan masu bautar tsahe-tsahe na Indiya, su a ƙarshen tsahi duk a duniya har yanzu, saboda ana maganin shekara 3000 kafin zuwa Annabi Isa. To ko zuwa an haihuwa Annabi Isa zuwa yanzu shekara nawa kenan? 2200, 2000 ake ko? 2025 ko? 2025, 2025. To haɗa min da 3000. To tun wancan lokaci suke wannan bautar, kuma bautar gumaka suke yi da kuma bautar dabbobi, kamar bautar shanu ɗinnan da suke yi, duk suna cikin ƙarƙashin addinin Buddhism, sorry, Hindu, an gane ko? Sannan kuma aƙidar su shine bautar wa'annan gumaka wa'anda suka samu asali da kuma yin wasu ƙananan gumaka, ko inda matan gumaka kawai suke bauta ma, su sassaƙa macen gunki ko da dutse aka sassaƙa ta ko da icce ko da mi, sai a bauta mata. Sannan suna da manyan da za su je gari gaba ɗaya za a yi tafi a je a bauta musu. Suna da waɗanda za su aje a gidaje, wanda duk mutum zai hita daga cikin gida sai ya duka yana roƙon sa'a ko ya nemi kariya ga gunkin da shi ya sassaƙa shi, ya kawo shi, ya aje shi. A san iyakar rashin basira, ɗamsul basirati. Kuma shi kenan shi imani ne, saboda shekaru dubbai ya san nan aka haka aka bai da wani tarihi sai wannan. Sannan suna da aƙidar cewa halitta ita wannan duk sadda ta mutu, rayuwa ta ɗan adam in ta mutu, duk rayuwar ɗan adam in ya mutu, To wannan ran zai tashi ya koma can wani gari. Wanda an haihuwa yau, jaririn da an haihuwa, to ran da ya mutu ne ya komo ciki ne. Don haka recycling ake yi na ran. Shi a imaninsu. Da haka suna bisa wannan iyaka kawai bauta wanda ake bauta ma gumaka, ko mutum ya sawo shanuwa ta daga kasuwa ya aje ta, yana ba ta haki kuma yana bauta mata ta girma. In ya ga misali kamar a ce ya zo wata ƙasa wadda ba a bautar shanu, mutum ya ga wani mai kiwon shanu ya ɗauki bulala zai bugun, sai ka ga sai hawaye sun zubo mai, yana bugun Allahn shi. Ƙwarai da gaske. A ko a nan wurin aikinmu mun yi zama da wani, shi ma shanuwar shi ta mutu kuma ya koma sau wata shanuwa kuma ya ci gaba da bauta mata. Ƙarshe wagga da ya sau ya mutu ya batta. Shikenan. Wani ba Indiya ne muka yi zama da shi. Wannan shine raja. Sannan na biyu akwai addinin, don haka addinin Hindu har yanzu yana nan, kuma kashi 80% na al'ummar Hindu, a al'ummar Indiya wannan addinin suke yi, kashi 80%. An gane ko? Sannan kuma wannan yana daga cikin dalilan da yasa muke ganin suna tsananta ma musulmi, saboda akwai musulmi tabbas a Indiya, amma suna tsananta musu, suna wahal da su, suna cutar da su, suna azabtar da su, saboda su addinin da sun kai imani bai son musulunci ko alama, bai da alaƙa da shi, bai son shi. Sai akwai addinin Buddha, addinin Buddhism, shi kuma wani ne ya ƙirƙiro shi, Siddhartha ko menene, Gautama, wani suna ne dai gashi nan, amma dai ɗan Indiya ne shi ya ƙirƙiro shi. Shi ma wannan addini shekara 500 kafin haihuwa Annabi Isa, shi ma wannan addinin haka yake. Ma shi wannan addinin abin da suka yi imani cewa mutum ya kuɓuta daga wasu buƙatu na duniya da wasu sha'awoyi na duniya, ya koma wa shigehe kawai ya hita batun sha'awar rayuwar duniya, shi daidai da shi, shi daidai da ɗan adam. Amma su ma sun imani da abin nan raja'a, ita ce mutuwa, mutum yana sake dawowa cikin wata halitta daban. Sannan wannan shi sun kafi yadda da shi. Suna da ƙaranci game da imani da magana akan gumaka, amma dai suna keɓance kansu a matsayin bai sha'awar komi na duniya, shine kamar mutumin Allah haka. Amma ba su yadda da Allah mahalicci ba, da su da Indiyawa da su da Hindu duka ba su yadda da Allah mahalicci ba. Amma a wannan, a inda an ka fi samun su, an fi samun su a India, China suna da yawa ƙwarai da gaske, Buddhism ƙwarai da gaske suna da yawa a Japan haka, a Korea, a Canada ma akwai su. Wa'annan su ne tsintsar mushrikai wa'anda suke addinin su bai yadda da Allah ba, amma suna da nasu tsohon addini tun zamanin zamunna. To mafi hatsarin shirka, mafi hatsarin kafirci a wannan zamani su ne mulhidai, su ne fitina a wannan lokaci, musamman da era ta globalization, saboda su da intanet suke amfani. Su mutane ne waɗanda suka yadda da cewa babu Allah, sannan kuma wasunsu suna shakku su nuna wayancan sun yadda da babu Allah ma gaba ɗaya, wannan ko akwai Allah kullum cikin wannan, saboda mafi yawansu philosophers ne da kuma misali scientists, an gane? To su ne ko kuma waɗanda suka yi imani da cewa a ɗan adam tunanin shi shi zai ba shi mahita, da haka babu wani maganin cewa akwai Allah, A ɗan adam shi zai sama kansa tunani wanda zai ba shi mahita ga rayuwarsa. Sun fi yawa a China, Japan da Switzerland da Denmark da America da Canada su ma. Amma inda suka fi hatsari shine shigar su intanet, tunda sanadiyar shigar su intanet aka samu wannan Kabiru ko ɗan Kano ya hito da wannan aƙida ta babu Allah, kuma har ya shigo Najeriya ya fara yaɗa, amma da aka yi mai ca ba a san yadda an kai ba, sun ka hita da shi, suka koma da shi can ƙasar waje, kuma ya ci gaba da wannan da'awa don ya cinci ɗiyan musulmi Hausawa ya sa su, kuma ya samu mabiya suna nan tare da shi a cikin wannan aƙida. To wannan aƙida ce wadda shekaru 100 da suka wuce sun yi yaƙe-yaƙe tsakaninsu da masu addinai, shugabannin addinai. In na ce shugabannin addinai, ina nufin Yahudawa da Nasara da Musulunci. Addinin Kirista a Faransa ya sha wahala gare su ƙwarai da gaske. Su wa'annan mulhidai ake ce musu, da kalma ce ta Larabci, da Larabci mulhidai malamanmu suke kiransu, ilhadi kenan, wa'anda suke ɗaukan cewa babu Allah, duk wasu shari'o'i na Allah subhanahu ta'ala suna kawar da su, tunanin ɗan adam shi ke bashi mahita ga rayuwar shi. Sun yaƙi sosai da gaske, sun kashe shugabannin Kiristoci sosai a ƙasar Faransa. China ma sun yi wannan, Rasha ma sun yi haka. Wani lokacin ma inda musulmai suka fi yawa su yi haɗa da su, kuma su yi ta fatattaka na masu addinai, musamman da Kiristoci sun hishan wahala gare su. Ƙarshe da suka ga sun kafa dauloli suke da faɗa a ji a ƙasashen Turawa, suka ci gaba da yaɗa da'awarsu. To akwai wani abu wanda yake yana da kyau matasa su sani, su sanya shi dole ne, tunda muna karatun tauhidi mu san da wannan. Da yawa matasa sun san akwai wani abu da ake ce ma wani tsari da ke tahe a duniya wanda ake ce ma new, ba ku cike min, New World Order. Ba an san shi ba? Ba ku san shi ba? Ta ija. So ba mamaki. Tom mun karanta gaskiya, course ne mai zaman kanshi a karatunmu na PhD na Islamic Studies wannan. Amma dai a taƙaice abin da yake nufi shine wani tsari ne, a saurara, wani tsari ne wanda ƙungiyoyi masu ƙarfin faɗa aji wanda sun haɗa da ƙasashen duniya suka haɗa kansu domin son kafa daula guda ta duniya, kuma akan wannan tsari suke kafa daula guda ta duniya, ya zama gaba ɗaya shugaban ƙasa kawai guda a akwai, tsarin tattalin arziki guda a akwai, tsarin ilimi guda a akwai, tsarin haɗa abin da ya shafi yaɗa labarai guda a akwai, guda ne a duniya, kuma a kan shi suke. Duk abin da kaga ana yi yanzu, to a kan shi wannan tsarin ake. To babban alaƙar shi da karatunmu shine yana son a tabbatar da addini guda, kuma ba musulunci ba, sai dai da musulunci da kiristanci da yahudanci a haɗe guda in yana haɗuwa. Ko yanzu akwai wani attempting da suke yi, akwai nan lajina ta malamai a Saudiya sun yi zama, shi kan shi shugaban Saudiya ya gabatar da wannan, suka ce bai yiwa, ba a samu wannan sa'a ba, kuma sai nan gaba kuma a sake kwatawa cewa ana son da kiristanci da musulunci su dawo cikin littafi guda, ƙur'ani a haɗe shi da Bible, New Testament da Old Testament a haɗe da Ƙur'ani wuri guda don saboda to wannan dai tsari ne wanda su ajanda su ce kuma suna so sai sun tabbatar da ita. Yana da kyau mutum ya sani cewa inna dina inda lahil Islam. Matashi ya sani cewa wannan ƙoƙarin da ake so a sanya ilhadi a cikin zukatanmu, ilhadi cewa babu Allah ko duk wata shari'a da ta zo wadda take saɓanin tunanin ɗan adam, to ya watsar da ita. Wannan shine babbar manufar. Yana daga cikin manufar wannan tsari da ake so a zo da shi shine me ake ce mishi liberalism. An san liberalism ko? Kowa ya abin da ya ga dama, ba ƙaidi. ‘Yanci babu ƙaidi. Kowa, mace tana iya tuwa tsirara ta yawo, babu wanda zai ce komi. Namiji ma yana iya tuwa tsirara ya yawo cikin gari, babu wanda zai ci mai komi. ‘Yanci ne, ‘yanci wanda babu ƙaidi gare shi, kowa zai yi abin da ya ga dama. An gane ko? To yana daga cikin manuhar wannan tsari da ake so a tabbatar ga duniya wai ya zama guda. Sannan kuma a yadda da cewa tunani shi zai taimake ka ya baka mahita. Duk abin da ya saba ma tunani na ɗan adam, to aje shi gehe, kar ka yi amfani da shi. Sannan aƙida ta addini ɗaya. Sannan kuma da aƙida ta ‘yanci na jinsi. An gane? Kowa yana iya rayuwa akan jinsi tsakanin shi da ɗan uwan shi na jinsi. Namiji da namiji suna iya rayuwa tsakaninsu har su yi aure tare, su zama tare, su yi hulɗa tare. Mace da mace suna iya zama tare, su zama komi nasu tare, har su yi aure tare, ba wanda zai ce musu don me. Wannan duk yana cikin wannan tsari na shugabancin da ake so a tabbatar, shugabanci guda bai ɗaya a duniya baki ɗaya. Kuma duk abin da ake yi yanzu, fafatukar da ake yi, ana ta kashe kuɗi, to duk saboda wannan ne. Abin da ya sa karatun mu ke da alaƙa da wannan, muna magana akan wala'u wal bara. Me za ka sanya ma so a zuciyarka ka miƙa mishi wuya, ka yadda da cewa shi ne abin son ka? Me kuma za ka yadda da cewa wannan ba abin da za ka kawo ma zuciyarka ba ne, abu ne wanda ya kamata ka yi ƙiyayya da shi, ko ta zuci ko ta bayyane? To duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya so wani abu wanda ba musulunci ba, Allah ce ba a karɓar mishi. Wa huwa fil akhirati min al khasirin. Sannan in an je lahira ya zama ɗan hasara, shi zai taɓewa, zai tashi tutar babu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka duk wani tunani da za a zo ma da shi a social media ɗinka, wanda za a sa ma shakku, a nuna ma kana da 'yancin tunaninka ya fi ƙarfin abin da ayar Alƙur'ani ta ce, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wata aya cikin Alƙur'ani, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi cikin hadisi, ka tsaya a sa ma shakku gare shi, a sa ma ƙin yadda gare shi, to alama ce ta ilhadi, ko ka sani ko baka sani ba. Bari in baku misali. Yanzu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara faɗi a cikin Alƙur'ani, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah subhanahu wa ta'ala ce tsarki ya tabbatar ma Allah wanda ya yi Isra'i ya tafi da bawan shi har zuwa saman sammai bakwai, daga Masjidul Haram, daga ɗakin Ka'aba, harami, ɗakin haramin Makka, aka tafi da shi zuwa Kudus, masallacin Kudus. Daga nan aka yi sama da shi, aka dawo da shi. Tafiya cikin dare guda an ka yi ta, ko tsakanin wannan tafiyar wata 3 ce misali bisa raƙumi a wancan lokaci da suke tafiya.
To an ce cikin dare guda an ka yi ta, kuma an ka je sama, saman sammai bakwai, tsakanin kowace sama da wannan sama zuwa sama ta biyu akwai tafiyar shekara 500. To amma cikin dare guda an ka yi shi. Allah ya haka don ya jarabta mu. Tun daga nan an ka fara samun waɗanda sun ka yadda. To yanzu wannan aya, hadisi ya tabbata ga yadda an kai tafiyar, har aka je sama ta farko ga yadda abun ya faru, aka je sama ta biyu ga yadda abun ya faru, har aka bashi sallah. To duk wannan wani kawai saboda wannan ilhadin ya shiga cikin ran shi, cikin tunanin shi, sai ce kai, wannan ya saba ma hankali, shi bai zai yadda ba. Kuma gashi Allah subhanahu wataala ce inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Muminai na ƙwarai su ne idan aka ce Allah da manzansa ya ce, su ce sami'na wa ata'na, mun yi imani, mun yi da'a. Allah subhanahu wataala na cewa bala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah subhanahu wataala yana rantsuwa, yana cewa ya rantsi, bala wa rabbika la yu'minuna, ba su yin imani, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, sai sun kawo ka, sun sanya hadisinka, maganarka, fima shajara bainahum, abin da ya shiga tsakaninsu. Idan suka ji hukuncinka, sun la yajidu na fi anfusihim kharajan, a cikin zuciyarsu ba su jin wani ƙaiƙayi an ce manza Allah ya ce. Wai sallimu taslima, kuma su miƙa waya miƙawa. Haka ake son mumini, haka ake son. Da inda baka kai haka ba, ka ji kana jin shakku, to la ilaha illallah ɗinka ce kake shakku. Saboda yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah ya zama babu shakku a cikinta. Sun la yajidu fi anfusihim kharajan, ya ba su jin wani kaikai a cikin zuciyarsu, wai sallimu taslima, su miƙa wuya. Ka yadda cewa wannan abun gaskiya ne, kuma ka yadda ka miƙa wuya. Amma kawai ka yadda shaidan ya ja ka ka ƙi ne, da'a, wannan daban. Amma cewa baka yadda ba, kai amma ina shakku, wai shin ko haka abun yake? Ku dai diba da kyau. Ai Qur'ani kuma ka cewa wai a diba da kyau. To wannan shine ilhadi, kuma shine hakikanin kafirci. Rashin yadda da abin da Allah da manzon shine ma'anar kalmar la ilaha illallah. Kana cewa babu wani abin bauta sai Allah subhanahu wataala. Don haka duk magana wannan addinin Hindu, addinin Buddhism, addinin scientist, an gane ko, wa'annan dukkaninsu ka ɗauka cewa dukkaninsu shirme ne. Illallah, sai Allah. Allah subhanahu wataala ya sha babu misali don mu yarda da cewa shi yayi halitta. Huwa alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawna, shine wanda ya daga sama bighairi amadin, babu wani ginshiki, tarawna, ga ta nan kuna gani. Akwai wani inda yake cewa sun marji'il basar karratain, ka sake duba, hal tara min futur, kaga inda ta cage. To akwai wanda ya taɓa haɗi cikin wa'annan cewa shi yayi saman? Wallahi ba su isa ba, ba su iyawa. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, baka ganin yadda Allah ya jera sama, sab'a samawatin, sammai ne har kashi kashi har bakwai, tibaqan, ga sunan wata bisa wata. Waje alal qamara fihinna nuran, ya sanya wata cikin su. Waje alal shamsa siraja, kuma ya sanya rana sirajan, ga ta nan mai haske, duk wanda ya kusance ta sai ya ƙone. Ko sun taba zuwa duniyar rana? Su ta yi duniyar rana, ko wani ya ce shi ya yi ta. To da yawa suna yin abubuwa, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ba su dama talala. Yanzu abin da ake so daga cikin wannan New World Order ɗin nan, kowa ya koma ga harka ta Intanet, duk ma'aikatu na ƙasashen duniya ana son duk dolinsu su jona, hatta da fayil-fayil na ofis dole su mai da su ga intanet. Haka ne kuma haka? Ana ganin ci gaba ne. Eh, gaskiya ci gaba ne, amma su wata dama ce yadda za a samu sirrin kowa yana wuri guda. Ma'aikatar soja, ma'aikatar 'yan sanda, ma'aikatar DSS, kowa an ce ya mai da abin shi cikin intanet. Komi kai, hatta da admission ɗin ɗalibai ko da mi, komi yana cikin intanet. Kowace jami'a komi nata yana cikin intanet, lahiya online komi, saboda a samu damar sirrin kowa yana ga hannu. Amma kuma su sani ba, ai shi wancan sirrin na haɗa muku hubuk ne na Allah subhanahu ta'ala. Ranar da duk Allah ya tsaye da hubuk ɗin shi, ba shi kenan ba. Wasu sama'i zatul hubuk, ba shi ya sama ba, sai ya sa wancan iskan ya zama shi aiki ne, aikin tattara sadarwa, ya yaɗa sadarwa, duk abin da harkar sadarwa ya yaɗa ta. To su sun gano shi, sun ɗauki cewa kamar babu mai shi. Akwai mai shi, mu ya haɗa mana cikin Ƙur'ani. To sun ɗauka duk a koma can. To duk sai an koma can, ranar da Allah subhanahu ta'ala ya so ya gwada iko ne, sai ya dakatar da hubuk ɗin. Ko yanzu ba yana dakatar da shi ba? A je banki mutum ya zama har ya gaji, a ce network ya tsinki, sai network ya dawo. Hubuk ɗin Allah ne. Allah shi ya ga dama yadda ya tsara abubuwa ne, haka za su tafiya. Tunda yanzu duk an koma ga iskan, kuma iskan Allah ne, ba wanda adda control gare shi. Don da wani na da control ga iska, da an hana ka shaƙa shi. Da wallahi wani yana jin cewa akwai wani ɗan groji tsakanin ƙarshe, ce to bari in tare iskan ga wallahi bai shaƙa ta yau. To amma yana nan buɗe ga Allah subhanahu ta'ala, ya buɗa shi yadda ya yi wanga na shaƙan, kuma ya je can sama ya aza muna wanda yake hubuk, wanda yake na harkar sadarwa ne. To Allah subhanahu ta'ala wa ya khluqu ma la ta'lamun, har yanzu yana nan yana halitta ma la ta'lamuna, abinda ma ba ku sani ba. Su yanzu jama'ar da za a zo nan gaba, su kuma za su samu kansu cikin wani abu wanda mu ba mu ma san shi ba. Don su yanzu ba su san waiwayin gaba, 'yan shekara 50, 100 da sun kauce, ko shekara nawa ma, shekara 30 babu waya nan Najeriya. 2004 ta fara hituwa kila, ko 2003 ta fara hituwa, lokacin da layi yana 20,000. Sannan ya fara 2004. To ka gani, waɗanda a can da sun ka wuce ba su san shi ba. Da haka mu ma yanzu nan gaba za a halicci wani abu wanda ba mu sani ba. Wa ya khluqu ma la ta'lamuna. Da haka mu magani kawai kai imani da Allah, ka yadda Allah shi ya halitta duniyan nan, kuma shi ke sarrafa ta, kuma biyayya gare shi shi an mahita, shi kenan ka zauna lafiya. Amma wani ya ɗauki hankalinka ya raba ka da imaninka, ya ɗauka tunanin shi ya jawo ma wani tunani daban wanda zai lalata ma alaƙarka da Allah, to ka riga ka tashi aiki. Tunda mutuwar dole sai an yi ta. Wanda sun kai mulkin, sun kai ikon na ƙarshe, ga sunan sun tahi sun mutu. Yanzu sai ai ta gwada muna fir'aunoni ga sunan ko wayanda an yi gumakansu waye da sauransu. Fir'aunan ma zamanin Annabi Musa, shi Allah subhanahu wa ta'ala cewa al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu tseratar da kai da jikinka, za mu hidda kai saboda ka zama aya ga wayanda an gabaninka. Allah subhanahu wa ta'ala ya haka nan. Wai su ko mulhidai kawai sai sun ka riƙa sama fir'aunonin da sun ka biyo baya, sai sun ka riƙa samu su asset, sai zama ba su suma, an gane ko? Yawwa. Sai ka ga in ka je wurin abun nan gawawwakin, sai ka ga ga fir'aunoni ne kala-kala. Sai an gwada ma wane ne fir'auna sannan ka gane. Amma duk ga suna an yi. To mu mun yadda da Allah subhanahu wataala. Shi fir'aunan zamanin Annabi Musa, don duk fir'aunoni aka sarauta ce ta Misra, duk fir'auna ake ce musu. Amma fir'aunan zamanin Annabi Musa shi ba a sa mai asset ɗin komi ba. Allah subhanahu wataala ya asset ko nan masu karatu likitanci ai sun sani. Akwai abin da aka barbaɗa ma gawa sai ta ƙame, ana aiki da ita.
Masu diba jijiyoyi ana koya ma yara aiki suna nan. Don haka mun san wannan. Amma shi da yawan ga Fir'auna, Annabi Musa babu wani asar da an ka samai. Muna da imanin da Allah ya faɗi cewa shi zai tsiratar da shi kuma ya zama aya. Allah shirya da mu gaba ɗaya. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa qad kana lakum uswatun hasanatan fi Ibrahima, uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'budun. Mala ya jero wa'annan ayoyi domin su ƙarfafa imanin matashi. In bai san irin wa'annan abubuwa ba, rayuwar shi tana da matsala ƙwarai da gaske, saboda yanzu lokaci ne wanda kowane lokaci ana yi mai barazana ga imanin shi. Amma in ya san tauhidi, babu wani abu da zai girgiza mai imanin shi. Duk yadda an kaso a ja hankalin shi zuwa ga ya kauce ma imani da wanda yake mahaliccin shi, da yadda da shi, da miƙa wuya gare shi, ba zai yadda ba. To ya ci ribar rayuwa. Shi yasa malam ya jero muna wa'annan ayoyi don su tabbatar muna da abin da Allah subhanahu wataala yake faɗi. Bayan Allah subhanahu wataala ya kawo wa'annan ayoyi, sai ya ƙara maimaita muna ayan nan da ya kawo muna farko, yana cewa qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. Koyi abun misali ya tabbata gare ku, kyakkyawan koyi abun misali ya tabbata gare ku, koyi da wa? Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, is qalu liqaumihim, lokacin da suka faɗa wa mutanensu, inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, mu mun barranta da ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawa, kiyayya ta bayyana tsakaninmu da ku, wal baghdha, da hushi, abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun imani da Allah shi kaɗai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa illa qawla Ibrahim li abihi, sai fa magana Annabi Ibrahim da ya ce ga baban shi, la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay, zan neman ma gafara kuma ni ba ni mallakar komi da zan iya cetonka ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya toge shi, ya ce shi kam wannan ba da shi ba, baya cikin abin da aka so koyi da shi, saboda Annabi Ibrahim baban shi ba musulmi ba ne. Duk da yake wasu malamai suna da saɓani akan wannan, amma dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata muna haka shi za mu yadda da shi. Li abihi, kuma malamai wasu sun fassara abihi baban shi ne, wasu na ce a'a, baban riko ne. To ya ce la astaghfiranna laka, zan neman ma gafara Ubangiji. To in uba ya zama ba musulmi ba har ya mutu, to ba wata gafara da Allah subhanahu zai mishi, sai dai a yi haƙuri. Wa ma amliku laka min Allah min shay, rabbana alayka tawakkalna. Ce rabbana, ya Allah, alayka tawakkalna, gare ka muka dogara, wa ilaika anamna, gare ka muke komawa, al'amuran mu gaba ɗaya muna mai da su gare ka, wa ilaikal masir, kuma gare ka makoma take. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, ya Allah subhanahu ta'ala, kar ka sanya mu fitina ga waɗanda suke kafirai, kar ka sanya fitina, ka sanya mu zamo fitina ga waɗanda suke kafirai. Wace irin fitina? Ita ce kamar Allah ya sallada muna kafirai su zama suna wahalshe mu, suna azabtar da mu, suna cewa in ba musulunci, in musuluncin ƙwarai muka yi, da Allah ya cece mu. Kun gane da kyau? To ya Allah, kar ka sanya mu fitina a cikin irin wannan fitina ta same mu. Ita ce wannan addu'a, kuma daidai ne mu yawaita yinta, saboda kafirai fitina ne. Ko yanzu da suke mulkin duniya, wasu da yawa shugabannin ƙasashe sun san gaskiya, amma tsoronsu yake sa suna ƙin yin abin da ya kamata a yi, saboda suna da sharuɗan da suke sa musu. To tabbas fitina ne. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala neman ceto, neman tsira daga fitinarsu. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, ya Allah subhanahu wata'ala, kar ka sanya mu fitina ga waɗanda suka Kafirta. Waghfir lana, ya Allah ka gafarta muna, rabbana innaka antal azizul hakim, ya Allah kai ne mabuwayi kuma wanda yake mai hikima. Mala ya ci gaba da kawo muna ayan laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Haƙiƙa koyi mai kyau ya tabbata gare ku ga duk wanda yake son ya haɗu da Allah subhanahu wataala ranar lahira yana mai farin ciki. Allah ce wa man yatawalla, duk wanda ya juya baya ya koma ya ci gaba da nuna so ga maƙiya musulunci, fa inna Allah huwal ganiyul hamid, Allah mawadaci ne kuma mai godiya ne. Allah subhanahu wataala ya wadatu da abin da duk zai yi, baya da buƙatar komi gare shi, kuma abin da duk yake yi ba zai cutar da Allah ba. Allah ya ci gaba da cewa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Nan kake gane rahama ta Ubangiji. Duk sanda ya magana akan azaba sai ya kawo maganar rahama, duk sanda ya magana akan wuta sai ya kawo magana akan aljanna. Saboda mi? Saboda rahama da tausayi da ke ga muhaliccinmu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah shine yafi tausayi ga bawa fiye da uwa da take tausayin ɗanta, ko fiye da ake ce mishi abin nan ɗan adam wanda dabba shi za ta ɓace a cikin daji yana cikin matsanancin wahala, sai kawai Allah ya gwada mai ita sai ya ce Allah ni ne Ubangijinka, kai ne bawana, saboda tsananin farin ciki. To Allah yana farin ciki ƙwarai da gaske ga bawa wanda yake yana mai da al'amari gare shi. To wannan asallahu an yaj'ala bainakum wa bainahum bainal ladina adatum minhum mawadda, Allah ce Allah subhanahu ta'ala zai sanya tsakaninku da waɗanda kuke ƙiyayya da su mawadda, sai ya sanya soyayya. Wallahu qadir, Allah mai iko ne akan haka. Wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne. Wannan yana nuna yanda kake ganin wancan yana ƙiyayya da musulunci, to Allah subhanahu ta'ala yana iya mai da shi masoyinka idan ya musulunta, kuma Allah na da iko akan ya musuluntar da shi, ya sanya ya kasance musulmi nan take. Jiya jiya nake ganin wani clip, wani bawan Allah ɗan Misra ne, ya tashi yana rubuce-rubuce game da abin da ya shafi kariya ga musulunci, amma ƙarshe saboda wata ta ja shi yana son ta, kahira ce, sai kuma Kirista, ya ci gaba da rubuce-rubuce akan nasaranci, ƙarshe kuma ya mutu haka. Suka kawo wani shi kuma ya shahara a Amerika yana yaƙi da addinin musulunci, har yana cewa musulmai suna bauta ma wani akwati a Middle East. Yana rubuce-rubuce kuma yana ta iya ta faɗakarwa akan wannan. Ƙarshe kuma sai Allah subhanahu ta'ala ya sa ya musulunta. Yanzu ya kasance cikin masu wa'azi musulmai waɗanda suke musuluntar da mutane a cikin Amerika, kuma ya mutu a haka. To kaga wannan shi ke nuna Allah subhanahu ta'ala shi ya san yadda yake shiryar da bawan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce muna inna ahadakum ko la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli ko fa yadkhulaha ahli an-nar fa yadkhulaha. Haka kuma shi ma wanda ke amalu ahlul nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli jannati fa yadkhulaha. Mutum zai kasance, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim. Ayyuka Allah subhanahu wataala yana diban ƙarshe ne. Kayi fatan Allah ya baka cikawa da imani. Ya shi yasa Allah subhanahu wataala ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Duk abin da zai talalabe da za ta hisge ka, ka koma cikin kafirci ko shakku ga addininka, kar ka yadda da ita. Ka yadda kullum Allah subhanahu wataala ya tabbatar da kai akan cikin addinin musulunci.
Mutum zai yi aiki sai ya kusa kai lokacin mutuwar shi, saura wata guda ya rasu, sai ka gan shi ya yi aiki irin na ƙwarai, sai Allah subhanahu ta'ala ya sa shi aljanna. Wani kuma zai ta aiki na ƙwarai sai ya kai lokacin da zai sai a ribance shi da kuɗi ko a ribance shi da wani abu, sai ka ga ya juya. Allah ya tabbatar da dugaduganmu akan addinin musulunci. Insha Allah karatunmu nan zai tsaya, sai kuma sati mai zuwa in Allah subhanahu ta'ala ya kai mu, sai mu ji abin da ayoyi na gaba suke magana a kansu, waɗanda Allah subhanahu ta'ala ke faɗin bai hana mu hulɗa da su ba, su waɗanda.